بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan masjid na Rasulul Azam wanda ke wannan unguwa ta Dawanau a wannan gari na Mutumbin Giwa, Kanon Dabo gari. Ina muku sallama da saƙon ta'aziyya na shahadar Imam Kazim. Kamar yadda muka sani, a ranar 25 ga wannan wata na Rajab, wanda yau ne, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shahadar shi kamar yadda kuka sani a shekara ta dubu ɗaya da ɗari dubu abin nan shekara ta 183 hijiriya, wanda Imam Musa Kazim ɗaya ne daga cikin imaman Ahlul. To yau kafin shiga karatu akwai sako da nake son in isar saboda abubuwan da yake faruwa a wannan yanki, a wannan gari na mai albarka, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kare wata babbar matsala da ta so ta faru. Yau sama da wata ɗaya ana cikin wannan rigima ɗin, shine rikicin rufe masallacin Ashabul Kahfi, cibiyan Ashabul Kahfi, wanda an sani cewa babbar cibiya ce ta yada hasken manzon Allah da sahabban manzon Allah tsarkaka abin nan da kuma iyalan manzon Allah, wanda wannan cibiya ta ginu ne kamar yadda mu muka sani, kuma ayyukanta ta saba yin shi tsawon shekaru, aiki na ilimi da saƙafa. Sai zama na ɗabi'ance kasantuwar wannan tafiya ɗin ta Ƙadiriya ce, kuma ma'abucinta Allama al-Muhaqqiq Sheikh Ja'far abin nan Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara mutum ne wanda ya samu tahawulat daban-daban a cikin tunanin shi sakamakon irin binciken da yake yi da taƙiƙin da yake yi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya muhaƙaƙai a duniya suna bibiyan irin karatuttukan da yake. Sai zama na ɗabi'ance Wahabiyawa su ne farkon 'yan hamayya da irin wannan kiran, wanda suna da matsala kusan da kowa. Su ne tushen duk inda suka shiga sai sun haifar da annoba da masifu. Su ne waɗanda suka kawo mana Boko Haram a Najeriya. Su ne waɗanda suka fara tarwatsa alaƙoƙi tsakanin mutane. Su suka haifar da kafarta musulmi. Ni ɗin nan da nake magana na kasance wani jigo ne a da tun ina ƙarami a cikin Izala. Sakamakon irin sharri da kire da ƙage da Izala suka dinga wa Shi'a ne ya sa muka bincika mu gane shi'anci shine gaskiya. A irin wayannan kwanakin sun so yanzu su canza tsarin dokokin ƙasa, suka datsa karatuttukan wannan bawan Allah ɗin wanda ya fi shekara wajen 2 zuwa 3 yana bibiyan tun da ya fara tafsirin shi na Jawful Fara kusan shekara 4, da irin taƙiƙi bai musu daɗi ba, ba sa so. Saboda me? Saboda hujjojin da za su iya tunkarar karatunsa sun rasa. Sai su ga da amfanin da za su yi shine ya za su yi su tanaji hanyoyin da za su yi amfani da mahukunta. Kuma mala asafi shadid an sami kusan tarwatsawa daidai lokacin da muke fama da matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Sai zama na wannan gari namu mai albarka na Kano, Tumbin Giwa, sun kitsa sharri, sun datsa karatuttuka, sun tuhumi akalla waɗanda suka halarci Khatima sama da miliyan ne, cewa duk wayannan mutanen ba sa kimanta annabi. Za a iya samun wani malami ya yi shekara kusan 3 yana karatu, yana zagin annabi, yana gaya mai maganganu, amma musulmi duk ba su gane ba sai su. Wannan gwanda a kashe ta da aimana wannan. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya zama na duk musulmi wai ba su gane ba, ba su fahimci saƙonsa ba, sai su, sai a bana, sai a yanzu ne aka gane cewa yana zagin sahabbai. Kuma aka yi ta lokacin da aka rufe mai masallaci, da ba don hangen nesan wannan bawan Allah ba da irin matasan da suke tare da shi, da Kano ta gobare. Gwamna ya ɗauki matakin da bai dace ba a lokacin da ya yi wannan hukunci ɗin, amma sun yi haka ne saboda sun gane shi musulmi ne, yana da kishin musulunci. Duk mutumin da aka yaudare shi, aka sa mai irin maganganu, aka ce ga wani mutum yana zagin annabi, zai ruɗe. Sun so su gobara gari. Kasantuwan aiki ya mai yawa, shi baya bibiyan karatu, amma al'umman Kano suna jin abin da mutumin nan yake yi. Wannan ne ya sa duk da an ce malamai su yi huɗu ba, kada su tausaya mishi, a zaburar da matasa su ce ba su yarda ba a zagi annabi a unguwarsu, da yake talakawa sun san ba zagin annabin ake ba, ba abin da ya faru. Bawan Allah nan ya fito ya yi magana, ya ce a haɗa shi da mutanen nan a yi mai adalci. Mai girma gwamna ya sa sati 2 a kan za a yi wannan mukabala ɗin. Muka zira ido, sati 2 ya zo a Lahadi. A lokacin sai zama na rediyon Freedom da sauran kafafen watsa labarai suka yi magana da kwamishinan addinai cewa lokaci ya yi, ce a ku ba ku fahimci maganar gwamna ba ne, cewa a yi shirye-shirye ne. Muka ce alhamdulillah, muna jira. Har ya zuwa lokacin da aka ƙara sanya rana da ayyana, wato na wata ɗaya, a maimakon sati 2 ya zama sati 4, ba wani wanda ya magana. Aka faɗi abin da za a yi, sai da aka tabbatar da cewa lokaci ya zo dab, kwamishinan harkokin addini ya je, aka nuna shi, aka faɗa a kafafen watsa labarai ga hoto ya ɗauka da wannan bawan Allah ɗin, ya sa hannu akan amincewa da muƙabala ba tare da tsoro da firgita akan duk malamai da ake ce musu malaman Kano ba. Aka yada, sannan ya rubuta takarda, ya nemi alfarmar gwamna kan cewa a bashi dama ya zo da littattafansa, ya zo da masu buɗa mai da sauran abubuwa, aka amince. Sai da abu ya rage saura kwana 2, ranar Alhamis, me ake so? Daga Alhamis sai muka fara jin jama'atin da ta yi mai hukuncin kisa. Wannan bawahabiyan sakatare janar na jama'atu suka fara rusa abubuwan. Can sai ga maganan shiga wani mutum wanda ba shi a cikin kes ɗin ya shigar da ƙara, aka dakatar. To ba wannan ba ne muhimmi, dakatar kotu ana nan ana jira zuwa 22 za a zauna a kotu. Amma maganan da muka ji tana fita nan da can saboda ƙiyayya, wani shehi a Bauchi shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Ina ba wa 'ya'yan wannan malamin shawara su bari mahaifinsu ya mutu cikin kimarsa da darajarsa, su daina sa shi a cikin abubuwan da a yanzu bai san me ke faruwa ba. Maganganun da ya furta saboda kyama da rikici tsakanin Tijjaniya da Kadiriya, wanda inda za a bi shawarar shi za a gobare Kano ne, kuma idan Kano ta gobare to duk ƙasar ce za ta ƙara gobarewa. Ya kamata shugabannin ƙasar nan, idan dai mushkilar tsaro ya dame su, su sa lamarin nan ba ƙarami ba ne. Yanzu ya fita hannun shugaban jiha, ya fita hannun Ganduje, wallahi ya fita hannun duk wani wanda yake tsammanin yana da alaka da jihar ne, kai ya fita hannun Najeriya. Idan ka saurari kafafen watsa labarai na duniya, ko ɗazu ina sauraron Kibla FM, za ka ji maganar da suke na duniya ne. Yau duk duniya ana sauraron Kano, ana kallon menene zai faru. Waɗanda Kowa yana ba wa'annan mutanen kariya. Kwamishina Baba Impossible ya shelanta cewa ranar Laraba wa'annan mutanen za su kawo wa mutanen da za su yi. Ba mu ga an nuna sa hannunsu akan sun karɓi takarda ta gayyatar muƙabala ba, ba ɗaya da ya nuna. Amma saboda rashin mutunci da rashin kunya sai ga mutanen nan sun bayyana wai sun yi taro, suka ci gaba da zagi. Alhamdulillah, mun samu labari cewa kwamishinan 'yan sanda ya dakatar da irin wa'annan, saboda an ɗauki hanyar san a gobar Kano, an rufe bakin Malam Aljabbar, amma an hana shi ma da ɗalibansa su kuma su furta albarkacin baki. An buɗe bakin abokanan hamayyarsa su dinga mai sharri, suna maganganu, suka zo suna borin kunya bayan malamansu kowa ya nuna cewa sun ji tsoro, kuma duniya tana bibiyansu, kuma ba a nuna ba. Kai a ƙarshe ma abin da aka dinga sa mana shine shi kan shi Dr. Tahar ya yi fusata lokacin da ake fira da shi a ina, a Kibla FM, wanda sun ta maimaita wannan ɗin. Saboda me? Saboda masu gabatar da rediyon Kibla FM sun nace akan sai sun san suwaye za su yi muƙabala, cewa ya za a yi mutum shi an san shi, amma wayanda suka kai ƙarar shi ba a san su ba, sannan ba a san da wa da waye zai muƙabala ba. Sannan har zuwa yau ba a nuna mana sa hannunsu ba, amma yau saboda rashin kunya don su yaudari yaransu. To abin da muke cewa shine matsalan nan babba ce in ba a magance ta ba. Muna kira zuwa ga mai girma gwamna, ya ce a mai bincike. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin harkokin tsaro. Idan cibiyar Ashabul Kahfi tana shakhasa mas'ala a tsawon shekaru da an gani, ana misalta ta da abin da ya faru a Zaria. Har ya zuwa yanzu duniya tana kallon gwamnatin APC da matsala akan abin da ya faru a Zaria. Na yi imani sun san haka, tare da cewa 'yan uwanmu ne 'yan Shi'a, mun san sun ba da daman kuskuren da ya faru ya faru, amma har yau ana kallon wannan. Amma a gane cewa matsala kwatanta abin da ake son a yi wa Malam Sarki Malam Jabbar da abin da ya faru a Zaria mustahili ne, saboda wannan makaranta ce ta ilimi, bai taba saba dokar ƙasa ba, bai taba fitowa ya nuna bai yarda da tsarin mulkin Najeriya ba. To idan wani abu ya biyo baya, APC ta shiga gwamnati 2015 da matsalar da ta shafi 'yan Shi'a, aka kashe kusan sama da mutum 1000 a Zaria. Muka ɗauka cewa 'yan uwanmu ne su suka yi kuskure. Yanzu kuma a ƙarshen shekarunta na tenuwanta na biyu, ya zama na a Kano ana son a jawo wata karisa. Babban aibi da babban laifin da Malam Aljabbar yawa Wahabiyawa da makiya Ahlul Baiti shine yana kare martaban manzon Allah da kare gidan manzon Allah. Muna kira ga shugaban ƙasa sai ya shigo wannan kes ɗin. Wallahi idan ba buɗe wa bawan Allah nan masallacin shi an yi abin da ya dace na adalci ba, ko kuma a haɗa muƙabalar duniya ta gani kamar yadda gwamnatin Kano ta alkawari ba, alaba shi a tutsiye shi a tabbatar shi ne bai da gaskiya, ya zama rashin gaskiya shi ne zai sa iya riƙe rufe mai masallaci ba, amma a hana shi magana, wasu manya su fito da wasu malamai, to wallahi wannan ba zai haifar wa da ƙasan nan ɗa mai ido ba. Ina kira ga waɗanda suke son Najeriya, suka damu da matsalar zaman lafiya a Najeriya, su lura da wannan lamarin, a zo a yi adalci. Jan lokaci da ɓata lokaci da wasa na lokaci a ci gaba da rufe wa bawan Allah nan masallacin shi, to kaman ana ƙara hura wuta ne a ƙarƙashin ƙasa. Wannan ba matsalan da za a dinga ɓata mata lokaci ba ne, matsala ce da ya kamata a yi ƙoƙari a magance ta tun kafin ta ruru, saboda wallahi in ta ruru ba za ta haifar ma da ƙasan nan ɗa mai ido ba. Mu ba za mu so a gobare mana ƙasan mu ba, fitintunun da ke damun mu na rashin tsaro a ƙasan mu ya ishe mu. Muna fata Allah subhanahu wataala ya zaunar da ƙasan mu lafiya. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد.